Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 4 ga watan 6 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka. Yau muna tare da shirin zaɓe mai tagwayen take. Taken farko shine adalci ya fi kwana sallah. Take na biyu shine adalci ya fi kwana coci. Wannan saƙo ne zuwa ga al'umman musulmai da kuma al'ummar Kirista dangane da zaɓen Najeriya da ke tafe. Duk sadda zaɓe ya gabato, nikan gabatar da irin wannan shiri domin ƙarin samun haɗin kai ga al'ummar ƙasa. Kar ku saurari malaman masallatai da malamai na coci masu raba kan al'umma cewa in musulmi ne sai ce wai kar ka zaɓi kowa a siyasa sai musulmi. Shi kuma can fasto ya ce kar ku zaɓi kowa in ba Kirista ba. Alhali kuma hatta cikin musulmi zaka ji wani na cewa in ka zaɓi Kirista to ka kafirta. To da Allah ka bari in tambaye ka. Idan shi kuma Kirista fa ya zo ya zaɓi musulmi ranar siyasa, shi kenan ya musulunta? Ko da bai sallah, bai azumi, bai yarda da Annabi Muhammad ba, daga ya je ya jefa mu musulmi ƙuri'a, shi kenan ya musulunta? To in baka yarda da wancan ba, dole wannan ma kar ka yarda da shi. Domin ba a taɓa kafa jam'iyya a ce wannan ta musulmi ce ko ta Kirista ba. Ka ɗauka manyan jam'iyyun nan APP ko kuma APC ko PDP. Dukkan su ba wadda aka ce wannan ta musulmi ce ko wannan ta Kirista ce. Ina fata an gane. Sannan kuma mukamai na gwamnati ba wanda za a zaɓa ya ce shi na musulmi ne, ko gwamna ko minista ko kwamishina ya ce shi wai na musulmi ne shi. Haka dukkan abin da gwamnati ke yi na makarantu ko asibiti ba ta cewa wannan ta yi ma musulmi ko ta yi ma Kirista. Don haka a lokacin da kai musulmi ka zo kana wasa ɗan takararka kana cewa ku zaɓe shi ai musulmi ne, su ka shi kake baka gane ba. Haka kai ma fasto in ka zo kana wasa ɗan takararka ku zaɓe shi ai yana zuwa coci, kushe shi kake, suka ce baka gane ba. Domin baka iya zama shugaban ƙasar Najeriya sai ka ci ƙuri'u 25% a kaso 2/3 na jihohin Najeriya. Kaga ashe baka iya zama shugaban ƙasa kai Kirista sai musulmi ya zaɓe ka. Kai ma musulmi baka iya zama shugaban ƙasa sai in Kiristoci sun zaɓe ka. Ina fata an gane. Har ma za ka ji wasu daga cikin bara gurbi suna cewa ai ya kamata ma a raba ƙasan nan, saboda haka wai musulmi su ware ɓangaren su, Kiristoci su ware ɓangaren su. A nan ɓangaren musulmin sannan kuma za a yi faɗa na ƙungiyoyi, domin wanda ya ce a raban kuma zai zo in baka ƙungiyar shi ya kafirta ka. Ina fata an gane. Saboda haka arzikin Najeriya da Kirista da musulmi a ɓangaren arzikin ƙasa duk ɗaya suke. Kuma idan ma ka zaɓi musulmi ya zama ma shugaban ƙasa, sai ka ga ya zo da Kirista a matsayin mataimaki. Haka in ka zaɓi Kirista shi ma ya zo da musulmi a matsayin mataimaki, domin ba da Ƙur'ani zai ma shari'a ba in musulmi ne, shi ma Kirista ba da Bible zai yi maka shari'a ba. Ina fata an gane. Dukkansu suna amfani da ƙanun ne, shine alƙanunul waɗani, wato tsari na dokar ƙasa kawai wanda ba na addini ba ne. Ina fata an gane. Domin mu musulmi ba bayi ba ne wurin Kiristoci, kuma mu ba baƙi ba ne a Najeriya, ba su da damar su yi mana shari'a da Bible. Haka su ma Kiristoci ba bayinmu ba ne, kuma ba baƙi ba ne a Najeriya, 'yan ƙasa ne. Don haka mu ma ba dama mu ce dole sai sun bi hukuncin Alƙur'ani. Shi yasa da gwamnati ta ga haka sai ta ce to kai musulmi je kai musuluncinka, kai kuma Kirista je kai kiristancinka, amma a yi tsarin mulki da za a zauna lafiya, kowa ya ma kowa adalci. Shine kanun kenan muke kiran shi da Larabci. Duk da asalin yaren alyunaniya ne. Abinda ake kira kanun shine nizamun min khilalil mu'assasatil ijtima'iyya aw al hukumiyya li tanzim suluk. Shine ku yi tsari. Kamar bari in ma misali passport. Duk ƙasar da ka shiga ka tsallake yankin ku ka je ba passport, ana iya kama ka. To kaga ai ba a Bible yake ba, kuma ba a Qur'ani ba. Haka yanzu da zaka tai da mota ba takardu kwata-kwata, za a iya hukunta ka. Kaga nan ma ba Bible ba ne, ba Qur'ani ba ne, tsari ne. Wannan kuma za a iya yin shi don mi? Don a zauna lafiya. Amma ba za a hana kowa ya addini shi ba. Kenan ya kamata mu yi ma kanmu faɗa da kanmu.
Idan yanzu kai ka ga Kirista a nan arewa cikin musulmi sai ka cutar da shi, kakkamance akwai musulmi yana can Enugu ko Osun shi ma cikin Kiristoci. Idan aka mai da martani kan shi zaka ji daɗi? Kuma can Ogun ko Osun in ko ga musulmi shi kaɗai kuka ce bari ku cutar da shi, kuma akwai Kiristoci yan uwanku nan da muke tare ana mu'amala da su a Kano ko Jigawa ko ina. Ashe ya kamata mi zamu yi shine mu haɗa kanmu. Wa ake nema a jagorancin siyasa shine wanda ya ƙware kan abu kuma mai gaskiya mai amana. Kar ka damu da yawan sallah. Kai kuma fasto kar ka damu da cewa ai da shi ake zuwa coci. Ibada duk wanda ya ibada kan shi yake mawa. Ba wai zaka zaɓi mutum ne ya ma sallah ba, zaka zaɓi mutum ne ya ma jagoranci. Ba kuma zaka zaɓi mutum ne kai ya je ma coci ya kwana can yana ibada ba, zaka zaɓe shi ne ya ma wannan aikin. Ashe mi ake nema? Inna khaira man istajarta.
Inna khaira man istajarta alqawiyyu lamin.
Shikenan wanda ya dace ku ɗauka aiki shine mai ƙarfi kuma amintacce wanda ba zai ci amana ba, kuma mai ilimin abun. Qala ja'alni.
Qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim.
Kenan ana neman mai ƙwarewa kan abu wanda yake da ilimi kuma mutum mai kuzari wanda zai iya zartar da wannan abun da kuka zaɓe shi a kan shi. Don haka duk wanda ya zo za ku zaɓe shi a siyasa, za ku zannar da shi ne, kar ku yadda ya ba ku wani abu ku ansa. Ba ku wani abu ya ku ansa, wannan ya nuna ba ku san ciwon kanku ba. A'a, yarjejeniya za a yi da shi, muna da matsala kaza, muna da matsala kaza, sai a faɗi mai abun da ya ga abu kamin shi zai iya magance wannan abun, ya ɗauki alƙawarin shi. Akwai abun da bai iyawa sai dai ya kawo maku, ya dai maku hanya. To kuma akwai kiranye a tsarin mulkin ƙasa, ya kamata a sabunta wannan abun mutane su san shi, cewa in kuka zaɓi mutum akan ga matsalolinku, in ya ƙi cika alƙawari kafin ya sauka ma, in shekara ɗaya ya yi ko biyu yana farawa aka gane ba zai cika wannan alƙawarin ba, ku yo mai kiranye ku ce to zaɓen da muka yi maka mun fasa, dawo. Akwai wannan abun a tsarin mulki, amma da yake mutane an san yawanci ba su san ciwon kansu ba, cewa za ku zaɓi mutum zai muku shekara 4, kun ga dama ya shekara 3 bai yi komi ba, amma da ya zo a cikin shekara 1 yana baku kuɗi ko abinci, shikenan magana ta ƙare. Akwai abubuwa guda biyu da zan buga misali da su kafin in rufe. Shine kamar yadda na ce ƙwarewa ake nema, ba wai magana addinin ku ɗaya da mutum ba. Bari in yi misali da mai jamin baki Malam Bishir mai kwamfuta ko kuma Alhaji Suleiman mai tafsiri abokina. Yanzu nan dukkan su musulmai ne, tare da su muke ibada, amma in ta kama Allah ya kiyaye za a yi man tiyata, ga Kirista ƙwararre kan aikin likitanci, su kuma da nake tare da su na san ba su taɓa shiga makarantar likitanci ba. Wallahi ban yadda su yi man tiyata, shi zan nema in ce ya zo ya yi man tiyata, saboda ƙwarewa nake nema a lokacin, ba sallah ko azumi ba. Kai kuma fasto a daidai lokacin ba coci ake magana ba, ana maganan mi ƙwarewa kan abin da aka zaɓi mutum. Ina fata an gane. Sannan yanzu nan na samu kuɗi, ai dama wannan dukiyar ƙasa ce za a zaɓi mutum ya riƙe amana ya muku aiki. To yanzu nan idan na samu kuɗi ni musulmi, kai ma Kirista ka samo kuɗi, ga limamin mu, kai kuma ga fasto ɗinku, wa ya kamata mu ba kuɗin nan mu samu natsuwa? Banki ya kamata mu kai su, ko ni in ba limamin mu, kai ka ba faston ku? Kaga banki zaka kai. A bankin nan ka san musulmi da kirista ne a haɗe a wurin. Wata sa'a kashiyan in ka tadda shi musulmi ne, wata ran in ka tadda shi kirista ne, amma ka amince da wurin zaka ba da dukiyarka ajiya. To haka ita ma dukiyar ƙasa mai amana ake nema kuma ƙwararre kan abun wanda zai fidda maku kitse a wuta. Wannan shine saƙona ga al'umma na duniya baki ɗaya, musamman mutanen Najeriya da zaɓe ke tafe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.